Bana zaton ƙiyayya ko gaba ce a tsakaninmu da Sanata Gaya. Amma dai mutanen Kano, duk wannan abin da ke faruwa na masifu da muka shiga ciki, wato sallamawa kanmu da muka yi wajen wawayen mutane ɗibgaggu wanda ba su sani ba kuma ba su san ba su sani ba, ba kuma shirin su sani din ba, kuma sa neman. Matukar su shugabanni, matuƙar masu ilimin cikinmu suka sallamawa jahilai da wawayen magoya baya, ko da masana ne, to sai an jefa al'umma cikin hatsari. Kaga mutane waɗanda su kansu ma ba su iya tarbiyyantar da kansu ba, a ce su za su ringa ba da shawara a cikin al'amuran a mutane, kuma layadari, kuma laya alamu layadari, jahilin murakkabu. Irin waɗannan mutanen a ce su za su yi tunani a kan suna kallon matuƙar baka san abin da suke so, to kai maki ne.
Distinguished Sanata, an hange ka da tsohon Sanata Kabiru Gaya da ake ganin ya sha kayi a hannunka, wanda sai aka yi ta mamakin yadda mu'amala ku ta kasance a wani rana cikin raha da dariya. Shin me hakan ke nufi? Ta ciki na ciki koko dai komai ya wuce?
To, alhamdulillahi, a wannan magana taka da tambaya ko kuma abin da kace ya ɗauki hankalin mutane, sai dai kai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un idan har al'umma kuma suka zama haka. Abin da nake kallo kafin na ce komai shine abu biyu sun faru kafin takarar ko kuma kafin wannan al'amarin. Wato Allah ya sa mu kuma mutane ne, ya halicce mu a mutane, kuma Allah ya sa bayan halittar mu da yi a mutane ya sa mu musulmi. Wayannan abubuwan guda biyu dole duk mu'amalar da za mu yi sai sun zama suna farko kafin a kalli komai. Gani nake wannan ba wani abu ba ne, abu ne da za mu ce alhamdulillah, mun gode da ma aka haɗu muka yi magana. Me ya haɗa mu da? Abin da ya haɗa mu shine a takara ta sanata. Na zo zan tsaya takarar sanata, shi kuma yana ganin shi ya kamata ya ci gaba da sanata. Aka yi, an yi zaɓe, Allah subhanahu wata'ala ya bani, ya je kotu domin sake tabbatarwa, kotu ta sake tabbatar min. Tun daga wannan lokacin da na yi magana, ni na rufe wannan shafin, kuma ban ga dalilin za mu ci gaba da kuma wata rigima ko gaba a tsakaninmu ba. Abin da nake gani shine matsalar da jihar Kano siyasar mu take ciki na rashin amfana da 'yan siyasa suke yi da rashin matsalolin da ita jihar take samu, ta samo asali ne saboda gaba da riƙe gaba da ƙiyayya. Don kun yi saɓani da mutum, ko mutum ya faɗi abin da kake kallon ba tunaninka ba ne ko kuma bai daidai da tunaninka ba, shikenan ya zama maƙiyi, sai zagi, sai cin mutunci, sai magana irin kaza, wanda siyasa ta sha bamban da haka. Ina kallon ya zama wajibi mu yi wa kanmu faɗa, malamai su shigo, manya su shigo, waɗanda ake shugabanta ko ake wakilta duk su shigo. In an yi rigimar zaɓe an gama, shikenan a buɗe wani shafi sabo domin ci gaba. Bana zaton ƙiyayya ko gaba ce a tsakaninmu da Sanata Gaya. Kawai magana ce ta takara. Mu biyu muna son abu ɗaya, dole mutum ɗaya Allah zai baiwa. Allah ya bani, shikenan, sai kuma in an dawo wani lokacin. Amma dai ina kallon wannan nasara ce babba a cikin tsarin inda a ce kowa ma haka za su yi, wasu ba su zo sun jaddada gaba da ƙiyayya a tsakanin al'umma ba, har ba a iya gaisawa, har ba za a yi wata mu'amala ta duniya ba, har ba za a iya manta jiya ba, ko kuma a yi afuwa a kan jiya, ko da ba za a manta ba a ajiye ta a matsayin hujja. To ina kallon akwai gagarumar matsala a cikin tsarinmu. Duk jihohin nan da suka kewaye mu, zaka ga an yi zaɓe, amma zaka ga an dawo an zo an haɗu ana mu'amala da juna, an ci gaba. Amma dai mu Kano babu, saboda kawai wasu suna kallon ai matuƙar aka ce ba na son abin da kake so, to shikenan sama da ƙasa kuma fa dole ta haɗe. Wanda ina ga mutum ɗaya ne a duniya tunda aka halicce ta yake da wannan damar, shine manzon mu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Shine koyaya kake da saɓani ko ka nuna ƙiyayya ko gaba da wani abu da yake kai ko ya zo da shi ko ya ce, to shikenan ka zama maƙiyi, ka zama mutumin banza, ka zama wanda ba a sha'awa. Amma ba wai wani ɗan adam ba. Dole sai mun koyi haka. Kuma alhamdulillah ni akan haka nake harkata. Ya za a iya samun saɓani, amma dai mafi girma da kyautatawa a tsakanin al'umma shine wanda in an samu saɓani kuma za a yi haƙuri a ci gaba da mu'amala. Amma a ce an yi mu'amalar shekara kaza, yau dan an samu saɓani ta ɗan lokaci kankani shikenan an rufe waccan. Ko na kyautata maka sau 100, amma dan saɓani ɗaya ya shigo duk ka zubar da wancan, ka zo kana ta magana. Ina ganin akwai gagarumar matsala wadda a Kano ita ce ta gadar mana da gaba, ta shiga harkokin siyasa, ta shiga harkokin wakilci, ta shiga kasuwa, ta shiga makarantunmu, ta shiga zaurukan ilimi, ta shiga ko ina da ina ma.
Ya zamana kowa rabuwa ce kullum take faruwa, saboda kawai wasu na kallon matuƙar baka san abin da suke so to kai maki ne.
Da yawa na kallon taron ku na masu ruwa da tsaki a matsayin taro na tauna tsakuwa ko don aya ta ji tsoro, ko kuwa shirin fantalar da tsarin shigowar shi jagoran tafiyar Kwankwasiya jam'iyyar APC.
To ni dai na san a abubuwan da muka tattauna wajen mutum nawa ne suka yi magana, kuma duk wanda suke ciki an yi, bana jin a cikin kashi 100 akwai ma kashi 10 da aka yi maganar shigowar wani cikin wannan jam'iyya. Jam'iyya fa ba za ka hana wani ya shiga cikinta ba. Ba wanda za ka iya hanawa ya shiga cikinta. In ya ga ta yi masa daidai ya shiga, kai ba za ka iya hanawa ba, ba taka bace. Baran ma jam'iyya da shugaban ƙasa da gwamnati. A kuma wannan harka da muke yi a yau, ni ina kallon ba wani bambanci ko laifi dan masu ruwa da tsaki sun zauna sun tattauna abin da suke kallon za su ciyar da jam'iyyarsu gaba a sake haɗuwa ba. Haka idan ka ɗauki baya ma, ai mun zo mun yi wannan taron a gidan shi Gwamna Ganduje, tsohon Gwamna Ganduje. Abin da wannan taron namu yake haɗuwa shine a haɗu ana musayan ra'ayi, ana musayar tattaunawa domin a samu warwarewa matsala. Domin abin da wancan da nake gaya maka yanzu, ka ce da aka haɗu ga ni ga shi tsohon sanata, mun haɗu muna tattaunawa, kowannen an ci nasara.
Tsohon sanata.
Kaga kenan mun tashi daga waccan bala'in da aka sa mana a kowane ɓangare na rayuwa a Kano. Kamar yadda na gaya ma, a kasuwa an sa siyasa, a masarauta an sa siyasa, masallatan juma'a an sa siyasa, gwamnati an sa siyasa, jam'iyyar fitina ta zo ta haɗe ko ina. To in ana samun irin haka, to abubuwa za su zo su da sauƙi a tsakanin mu. Mun haɗu mun dunkule kawunan mu, ya zama na muna gaisawa da juna, ana yin mu'amala tare. To kaga abin da ya rage ita kuma ɗaya jam'iyyar, ya ita ma za a samu a ringa yin haka da ita. Amma dai ina kallon abin da muka yi ya kamata mutane su ce madalla, domin matuƙar aka ce kan shugabanni a rarrabe yake, to ina tabbatar maka da cewa za a ci gaba da zama a cikin damuwa. Ba wanda za ka hana ka ce sai ya zo ya yi ra'ayinka, ka ce wai sai an bi ra'ayi ɗaya, dole sai an bi naka. A'a, ai wannan rabuwar, wancan yayi can, wancan yayi can, wancan yayi can, wali zalika kuluku. Amma kan haka aka halicci al'umma. A ko a cikin addini mutane suna da fahimtocinsu. Abinda ba a so kada ya taɓa aƙida, ma'ana tsarin tauhidi da kaɗaita Ubangiji da soyayyar mu da mu bayar mu ga manzo, kada ya taɓa. Amma yanda ka fahimci abu da yanda wancan ya fahimci abu, matuƙar bai saba da wannan tsarin na asali ba, to babu wanda zai ce maka haka. Ballanta na siyasa, me yasa zaka ga mutum akan maki? Me yasa za a ringa cewa makiya, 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 makiya? Dan kawai muna da sabanin ra'ayi da kai, dan kawai na ce gyara, ko ni a inda nake kallon ayi ba haka ya kamata a yi ba, shikenan duniyan nan ka zo ka yi. Wanda wannan abin da ke janyowa abubuwa ne guda biyu yake janyo wannan abin. Matukar su shugabanni, matuƙar masu ilimin cikinmu suka sallama wa jahilai da wawayen magoya baya, ko da masana ne, to sai an jefa al'umma cikin hatsari. Kaga mutane waɗanda su kansu ma ba su iya tarbiyyantar da kansu ba, a ce su za su ringa ba da shawara a cikin al'amuran a mutane. Babu wani nau'i, su abokance zero, a ilmance na addini zero, su a siyasar ba su taɓa tsayawa sun gabatar da kansu mutane sun ce sun yarda da su ko ba su yarda da su ba, nan ma zero. A yawon duniya su je su ga duniya yadda take, dan ilimi iri uku ne: ko dai ka yi na addini, ko ka yi wannan na zamanin, ko ka shiga cikin mutane ka faɗi ka tashi, ka faɗi ka tashi, ka haɗa ƙwarewa da gogewa. To wayannan abu uku, to su duk gaba ɗaya zero. Kuma an zo an ɗauki rayuwar al'umma an ce wai a hannun irin wayannan mutanen take. Kuma la yadari, kuma la ya alamu, la yadari, jahilun murakkabu. Irin waɗannan mutanen a ce su za su yi tunani a Kano. Kanan da aka samu Sheikh Nasir Kabara, kanan da take da mutane irin Isyaku Rabi'u, kanan da aka samu Sheikh Atiku Sanka, kanan da aka samu a kwanan nan mutane irin su Dr. Ahmed BUK, kanan da aka samu mutane irin su Sarkin Kano Ado, kanan da ta haifi Alhaji Aminu Ɗantata, yanzu kuma ta haifi Dangote, kanan da ta haifi manya-manyan mutane irin su Aminu Kano, irin su Ɗan Masani. A zo a ce mutanen da gabaki ɗaya su ba su ma san kansu ba, duk ta inda aka ɗauko su ba su da ido, ba ido a boko, ba ido a Arabiya, ba ido a yawan duniya, wai kuma su ne za su ringa bawa wanda suke cikin gwamnati ko kuma wanda suke so su zama shugabanni shawara, kuma jiya wai su za a ringa saurara. Duk duniya babu inda ake haka. In ko aka yi haka, ƙarshen al'amarin mutane faɗawa halaka irin yadda ake a Kano. Shine dolen dole sai an samu wata hanya wacce za a haɗu a yi mu'amala tare, a gaisa, a yi zarafi, Amma in ka tafi ra'ayinka kawai, ka je ka yi ra'ayinka, kai ba ka da monopoly na tunani cewa kai kaɗai kai zaka iya fitar da mutane daga cikin matsalar da suke ciki. Wani yana da wannan, wancan yana da wancan, wancan, kowa ya je yi aiki ala shakilatihi akan iyaka fahimtar yadda ya fahimci al'amari. Amma ba kaman ka tilasta wa mutane cewa wai dole in ma ba a yi ka ba, ko kuma dole in ba a fahimce ka ba. Idan na yi haka na yi ganganci. Waye ni? Me na sani? A ina nan? Yaushe aka yi ni? Ana saɓani da manya-manyan mutane kuma a haɗu a yi mu'amala. Amma abun kunya a ce wayannan mutane su ne maza su dinga zuwa suna yi wa mutane. Dole akwai mutanen kirki a dukkanin jam'iyyu, akwai mutanen kirki a kowanne da ake mu'amala, akwai kuma mutanen banza a ko ina da ina. Abin da za a yi, kai ka amsa tambayar kanka. Kai ya kamata ka isa ma ka zo ka kalli mutane ka ce in ka isa je ka sayo fam, ka zo ka tsaya ka ce za ka wakilce su a dukkanin matsayi, daga kansila, ciyaman, dan majalisar jiha, dan majalisar tarayya, sanata, gwamna, shugaban ƙasa. Ka je ka ce za ka iya. Daga nan ne za a iya ganewa shin za ka iya jagorantar al'umma ko ba za ka iya jagorantar su ba. Amma dai mutanen Kano, duk wannan abin da ke faruwa na masifu da muka shiga ciki, wato sallamawa kanmu da muka yi wajen wawayen mutane ɗibgaggu wanda ba su sani ba kuma ba su san ba su sani ba, ba kuma shirin su sani din ba, kuma sa neman sanin.